أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan jama'a ba su manta ba, a satin da ya wuce, a ta ranar Alhamis da ta wuce kenan, mun yi dan yi karatu haka akan babi na ma ja'a fi sa'i yawmul juma'a da kuma babu ma ja'a fil Imamu yanzilu bi qaryatin yawmul juma'a fi safar. Ina kallon wa'annan su muka yi. Abinda kuma muka yi shine kawai mun karanta ne saboda ƙarancin lokaci da kuma gajiya, dan na ce na dawo daga wani waje nima da sauransu. To yau insha Allah tabaraka wa ta'ala kawai ba wai za mu ƙara karatu ba ne, amma dai shi ɗin dai za mu kawai za mu ɗan dudduba wasu abubuwa a babuka don sai mu ɗan yi bayanai kaɗan a kai. Ina kallon kusan mu ce maimaici ne na abin da muka yi a satin da ya wuce, kuma akwai ɗan ƙarin magana bai wuce wala Allah wasu bayanan da ba su fito ba mu iya fito da su. Idan ba a manta ba, za a buɗe shafi na 58 daidai a littafin da ke hannunmu na Muwatta na Imam Malik, shafi na 58 kan nan babi na biyar haka za ku ga rubuta, shine babu ma ja a fi sa'ayyomul juma'a. A ƙa'ida ta hadisai, kallo hadisin, ina kallon hadisi na 237 ne shine. Duk da Imam Malik a wa'annan babukan guda biyu wato bai kawo hadisi marfu'i daga wajen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai abin da muke da shi a gurin shine wato ya faɗi maganganu, imma magana ta taba'ai, imma kuma magana na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan dai shine abin da muke da shi a ciki. Muka ɗauko babi na farko, shine babu ma ja a fi sa'ayyumul juma'a, babi da ya zo akan wato tafiya ko gaggawa, idan ma'anar ce mutum zai ɗauka a zahiri, ko kuma abin da shi Imam Malik ya nufi shine wato aikata tafiya ranar Juma'a. Domin shi abin da Imam Malik ya fassara mana as-sa'ayu shine al'amalu, to kuma sai ya ɗauko ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suka yi mana bayani akan as-sa'ayu da ma'anar al'amal, cewar as-sa'ayu tana nufin aiki kawai. Ina fata an fahimta. As-sa'ayu aiki shine kasance wani aiki ne kai wanda zai kai ka wani wuri ko kuma ma ba zai kai ka wani wuri ba, to sai aka kira shi as-sa'ayu. Malam ya kawo mana ayoyi na Alƙur'ani domin ya ƙarfafi wa'annan zantuttukan nashi. Misalin su, sun ma'adabara yas'a inna sa'ayakum me la shatta wa amma man ja'aka me yas'a. Wa'annan ayoyi ne wa'anda suke nuni akan sa'ayi nan ba tana nufin gaggawa ba. To shi yasa hadisi na farko da ya kawo mana daga wajen Imam, daga wajen shi Ibn Shihabin, shine ya tambayi Ibn Shihabin, shi Malik din, akan faɗin Allah tabaraka da ke cewar ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya li salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillah, cewa aka kira sallah ranar Juma'a, aka ce al'umma fi sa'ayi zuwa ga ranar, zuwa ga ita wannan zikiri na Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Ibnu Shihab yake cewa ai Umar dan Khaddabi yana karanta ta da idza nudiya li salati min yawmil juma'ati, yana karanta ta da famduni, ba yana karanta ta da me, da fas'au ne. Ina fata an fahimta. To haka ya tabbata. To wannan kawai ba ra'ayi ba ne na Umar dan Khaddabi, ra'ayi ne na Umar dan Khattab, ra'ayi ne kuma na shi Abdullahi ibn Mas'ud. Kamar inda yake cikin Musnad na Abd ibn Humaid, za ku ga akwai ɗan zantuttuka haka da ya zo daga shi wajen wato Abdullahi ibn Mas'ud ɗin, yake kallon bai kamata a karanta ta da me, da fas'au ba, ya kamata a karanta ta da me, famdu. To shi kuma Umar ɗan Khattabi ma abin da ya faru shine lokacin da ya ji wani mutum yana karanta wannan surar cewa idza nudiya li salati min yawmil juma'ati, sai ya ce fas'au ila zikrillah. Sai ce to kai kuwa waye karantar da kai da cewa fas'au ce? Sai ya ce Ubayy bin Ka'ab ne haka yake karanta min ita da fas'au. Sai ce shi dai Ubayy bin Ka'ab Bai gushe ba yana karanta mutane ayoyin da aka soke su, in ji shi Umar mi ibn Khattab. Shuwaki yake cewa ma zala shi Ubay ibn Ka'ab ya qara'u lin nasi al-mansukh. Kenan Ubay dan Ka'ab bai gushe ba yana karanta mutane abu ayoyin da aka soke su. Yace ai ba fas'au bace, shi Umar yake cewa fan buci. Yace ai da ta kasance fas'au la sa'aitu hatta yaski ridai. To kaga shi ya fassara fas'au da ma'anar wato gaggawa ke ne. Yace ai da fas'au ce, ai da zan tafi a guje har sai rida'i na ya faɗi, ina gudu da sauri dan in je in riski wannan sallar. To yanda Umar dan Khattabi ya tafi a haka, to haka shi ma Abdullahi ibn Mas'ud ya tafi. Sai dai kuma kada mutane su manta, ina fata an fahimta, su wato salaf da suka shuɗe, kamar da Ibn Abdul Barr yake faɗa cikin Istizkar ɗinsa, yake cewar ba su kushe ba suna kallon wato ƙira'a ta sahabi wacce ba ta cikin mushaf na Usman, domin ƙira'a da take cikin mushaf ta Usman to ita ce ƙira'a wanda aka yi ijma'i a kanta, ina fata fahimta, kuma ake da tabbas cewa wannan ƙira'a ce wacce take daga Allah ce, kuma shine Qur'ani, domin dukkanin sun tabbata na bit tawatur. Ba kawai duk abin da kana karantawa a mushaf na Usman, wannan Qur'anin da muke amfani da shi kenan, ko ce da kai mushafin da muke amfani da shi, duk ayoyin Qur'anin da ka karanta to ta tabbata daga wajen mutane wanda yawan ya wuce a ce ƙarya suke yi. Dole sai an samu wani haka ya karanta ta, wani haka yake karanta ta, an haɗa a kai. To shi yasa ita kuma ƙira'a ahad, kamar inda hadisai ahad ma suke da matsaloli, a samu kawai ruwaya ce daga wajen mutum ɗaya ko sauransu, to kuma ba a sanya ta a cikin me wato ƙira'o'i na Alƙur'ani ba. Sai dai kuma su malamai ko a can baya salaf ɗin, kamar da Ibn Abdul Barri ke faɗa, sun ɗauki irin wa'annan wato ƙira'at a matsayin tafsiri na wa'annan ayoyin, ina fata an fahimta. To kenan duk lokacin da aka samu wata ƙira'a, in dai bata saɓawa gaba ɗaya ba, domin akwai ƙira'a da zaka zo ka tarar kawai ta saba. Misali akan samu wasu ƙira'a, misali daga Ubay bin Ka'ab, misali kamar abin da ya danganci wato abin da ya danganci azumi na kafara na rantsuwa. Kaga abin da Allah ya faɗa mana a cikin Qur'ani, fa siyamu salasatu mi ayyam. To shi kuma ƙira'a sai ta sai salasata ayyamin, sai ce mutatabi mi mutatabi'at. To kaga wannan ƙira'a ta ke ce, amma to a nan gudun sai suke kallon to wannan ai wani abu ne wanda suke kallon ba za su yi amfani da shi ba saboda wasu dalilai wanda in mun zo bigiran za mu yi magana. Da haka akwai ƙira'o'i da ake rawaitowa, sai ka zo ka tara ganin kai wannan ana kallon ta saba ma gabaki ɗaya, to sai ya aje ta. To amma kamar yanzu wannan abin da muke da shi a nan gurin shine wato ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu mu zo wa sallah wa alaikumus sakina wal waqar. Yace ku zo wa sallah cikin nutsuwa ta zuci da kuma nutsuwa ta gabbai. La ta'tuha tas'aun, kar ku zo mata a gurguje, wa atuha tamshun, ku zo mata kuna cikin tafiya. Au kama qala rasul. An gane? Na ce au kama qala rasul ne don ku fahimci ba yanda wannan na faɗe ta haka daidai nake tunanin haka hadisan suke ba, amma na faɗe ta ne akan wasu ma'anoni, kan nan kuma wasu kuma haka suke. To wannan kenan abin a taƙaice. To shi yasa su suke kallon ƙira'a ta sahabi, wato in ta zama ahad, ya zama kawai daga wajensa aka rawaito, to ba a sai ba za a kira ta Qur'ani. Kan nan kuma baya halatta ka zo ka ce zaka karanta ta a cikin mutane ko za ka yi sallah ka karanto ta, amma kuma abin da aka faɗa tana iya zama mai tafsiri na wani. To tunda ko ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ba a zuwa sallah a guji, ya tabbata a hadisi ingantacce daga su Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da mu kada mu taho sallah cikin a guje kamar da muka kawo din. To kuma kenan ashe ba a zuwa da gudu. To kaga kenan wannan kalmar da suka kaɗa fa na famdu, to kamar tana fassara ma'anar me fas'au ne. To shi yasa Umar dan kaɗa ke cewa da a ce ai fas'au ne, da sa'ayi ne na gudu, da ni ma a guje zan zuwa sallah har sai ma rida'i na ya faɗi. Ina fata an fahimta. To kenan ita sallar yake cewa idza nudiya li salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillah. Kan nan wace kiran sallah ake magana? Ita ce kiran sallah wacce aka yi bayyana yadda imam, wanda ita ce ku a nan muke kira kiran sallah na biyu. Ina fata an fahimta. To wanda ita ce kiran sallah. Amma dai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har manzon Allah ya bar duniya, ranar juma'a kiran sallah ɗaya ake.
Sallah kawai da ake mata kiran sallah biyu ita ce sallah ta asubahi. To ita ma wasu suka ce kiran sallah farko na sallah asuba ba kiran sallah asuba ba ce, wata kiran sallah ce mai zaman kanta, domin lokaci bai shiga ba. Amma kiran sallah da ake na asubahi guda ɗaya ce, shine wanda ake yi bayan lokaci mai ya shiga. Shi yasa manzala yake ciwar wato idan Bila ya kira sallah ya ce ku ci gaba da cin abinci, ku sha abinci, ci gaba da cin abinci, kuna cin abin sha kenan, kada ku ce za ku daina cin abinci har sai Ibnu Ummu Maktum ya kira. To shi kuma Ibnu Ummu Maktum, kamar da masu ruwa suke faɗa, kaga ya kira sallah to gari ya mi ya wa. To kaga shi yake kira a wannan lokaci, yake kiran sallah na asubahi. Amma ya ce inna Bilalan yunadi bil laili, shi a cikin dare yake kiran sallah. To sai mu ce da ku wannan kiran sallah na cikin dare mai zaman kansa ne, duk da akwai hadisi bai inganta ba wanda an kira sallah cikin dare ce aka koma ka ce da mutane ala inna abdami nam, cewa mutane su koma su yi bacci. Wannan bai tabbata ba, ya inganta. To amma dai abin da yake tabbatacce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni ana kiran sallah kafin alfijir, kuma ana kiran sallah na fitowa alfijir. To shi kuma ranar Juma'a shi ma ana kiran sallah wato na ba'adar zawali, shi yasa suke kallo. To idan kuma wanda suka tafi akan za a yi sallah qabla zawali ne, suna kallon duk wannan kiran sallah da daga shi sai sallah, to shi kenan. To amma kamar da muke faɗa, zamanin manzala sallama kiran sallah guda ne kawai ake. To amma lokacin da zamani kuma ya canza, to sai kasance kuma al'umma sun yawaita a garin Madina. To shine aka ƙirƙiri wata kiran sallah ta biyu. Ita ma ba a cikin masallaci ake yin ta ba, ana yin ta a kasuwa ne. Ana kiran kasuwar Zaura, nan ne ake zuwa sai a kira sallah. To a wasu ruwayan sai aka ce sai aka kira sallah ta uku a gurin. To abin da sa suka ce ta uku, saboda sun ƙirga ta da iqama a matsayin me? Kiran sallah. To kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, Umar Abdullahi bin Umar na cewa wani lokacin ba ma yin alwala ma sai mun ji an ta da iqama. An gane? To da su ta da iqama suka ɗauke ta a matsayin me? Wani kiran sallah ne. Da haka sai an ta da iqama ma yake cewa muke tashi mu je mu alwala kan nan su tawo masallaci. To mutum zai ce to saboda me? To ku gane, sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa da wata magana, yake cewar wato idza uqimat sala fala taqumu, ya ce hatta tarawni me kharajtu, kamar inda Imam al-Bukhari ya rawaito. Manzo yake cewa aka tada ya kama sallah, kada wanda ya miƙe sai kun ga na fito. To da haka wani lokacin akan kira sallah a tada ya kama, manzala ma bai zo masallacin da ba, kuma babu wanda yake miƙewa har sai sallallahu alaihi wasallam ya zo. Da haka suke kallon shi yasa Ibn Umar ke cewar mu mukan ji kiran sallah kafin mu tashi ma mu fara mukan ta da iqama ya fita mu yi alwala. Wannan duk ba laifi ba ne. Da haka ana iya tada iqama liman na gurin, ana iya tada iqama kuma kafin liman ya iso masallaci. In ya zo kawai dai ba za a tada sallah ba ne sai shi liman din ya zo sai ya tada sallah. Ina fata an fahimta. Allah ubangije mana jagoranci. To kamar abin da muka karanta a nan gurin, sai suke kallon kiran sallah da ake magana shine wanda muke kira na biyu, ba kiran sallar wanka ba. Dan zan faɗi yadda muke amfani da yaran mu, za mu ce kiran sallar wanka ko wanda ake yi shi kuma wannan baya hana ka kasuwa, baya hana ka komai. Ina fata an fahimta. Amma to shi kiran sallar da in liman ya fito, wannan kiran sallar da ake yi lokacin da liman ya hau, daga lokacin da aka ji wannan kiran sallar, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fas'au ila zikrillahi wa zarul mai albai'a. To a lokacin dole a bar kasuwanci. Wannan barin kasuwancin wajibi ne, kowa dole ya bar kasuwanci. Duk abin da kake dole ka bari. Wa ba magana wai ai ba a kira a can ba, ba a kira a can ba. In dai ka tabbatar an kira, dole ka bar kasuwanci. To shi kuma kasuwanci a wannan gabar haramun. Da haka za ka iya ganin cewar a to ai kai baka taba cin haram ba, domin kai siye kake da siyarwa, baka ci kuɗin kowa ba. To amma kuma kayi kasuwanci a lokaci na haramci, to kuma duk dukiyar da ka samu ta wannan, kai abin da kake ci haramun, sai in ka tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. To sai mutane suka wuce a wannan. Ina fata an fahimta. To shi yasa shi Imam Malik ke nuna cewa shi wannan sa'ayin da ake magana a kai, sai ke cewa ana nufin aiki, kamar yadda Maliku yake faɗa. Kana ganin aiki ne, ba wai sa'ayi ba ne na gudu. An gane me nake nufi? Abin da yake nufi aiki da aka fasa ila zikrillahi shine ku taho kawai zuwa ga zikiri na Allah tabaraka wa ta'ala. Sai dai babu laifin an ga za a rasa sallah a ɗan sauri akan yadda ake yi, kamar inda shi an samu daga wajen Anas dan Maliku.
Dan saurin ba sauri da ke cira mutum hankalinsa ba, ba kuma sauri na gudu. Ina fata ba da ɗan adam na da damar tafiya da ɗan sauri, ina kuma damar ya tafiya akan me daƙiri. Akwai tafiyar saurin da ba za ta cire maka kushu'i ba da kuma nutsuwa, ba ta cire ba, kana dai ɗan yin sauri ne, an gane. To wayannan baya zama haramun, ba shi ake magana a nan gurin ba. To kuma sai kuma bayani na gaba, Imam Malik ke cewa abin da ake nufi da ce sa'ayin da ake magana a nan gurin ba ana nufin wai sa'ayi ne na gudu ba kamar da yake ta faɗa, ba kuma na tsanantawa ba. A'a, abin da ake nufi shine aiki kawai. Wannan tafiya da za ka yi aiki ne zuwa ga sallah. To wannan shine abin da malam ya kawo mana akan wato babi akan yin sa'ayi ranar Juma'a. Abin da dai ko dan adam zai fahimta shine ran Juma'a da an kira sallah kawai mutane su tashi su tafi. Duk abin da kake yi ka bari kawai, sai ka tafi ka je kai sallar Juma'a, duk abin da kake yi. To kuma sai aka zo aka keɓanci kasuwanci, domin shine abin da ɗan adam yana da wahala ya bar shi. To kaga min babil aula duk abubuwan ma da ba su kai da suka wuce kasuwanci mutum zai bari, abubuwan da ba su kai kasuwanci mutum ma zai bar su. Zaka duk abin da kake, ko aikin gwamnati kake, aka kira sallah lokaci yayi kawai zaka tsaya. Amma ku gane, sai dai idan wannan aikin da kake yi kuma yana da alaka da rayuwar wasu. To shi sa ko a Malikiya abin da suka tafi akai shine mutum zai iya kin zuwa sallar Juma'a idan yana kula da mara lafiya, kuma ya kasance babu wanda zai yi nursing ɗin mara lafiyar nan sai kai. An gane, ka kasance kai mumaridun ne, kana da mara lafiya kana kula da shi. Idan ka ce kuma za ka tafi sallar Juma'a, to kuma kaga an samu mai matsala tsakani da Allah. Wala Allah da ka tafi babu kowa a gurin, kuma zai iya buƙatar wani abu ba wanda zai bashi, kuma sai ya rasu. To kuma ita shari'a ba ta san irin wannan gangancin. To kuma na biyu sai suka bayani akan idan kuma ya kasance misali akwai gawa ma wanda kuma kai kake gurin gawar, ba wanda zai kula da ita sai kai a gurin. To shi ma ana ganin ciwar ka bar sallar Juma'a don ka kula da gawa, na musamman zamanin da muke ciki, idan kuka watse gaba ɗayan kuka yi wasa, kafin ku da wani ya sace gawa. To kaga kenan tana buƙatar ita ma ba ta me kulawa da kariya ta musamman. To kenan duk abin da kaga ɗan adam yana yi wanda yake ana buƙatar al'umma ta amfana da shi, ko wani aiki ne ya tsara al'umma wanda barinsa gurin kuma illa ne ga al'umma, ko kuma wani abin da ya kama da haka, to yakan iya sa mutum ya ƙi zuwa sallar Juma'a. To wannan kuma ko an kira wannan sallar, ina fata an fahimta, ba a cewa don an kira wannan sallar ya bar wannan mai aikin da yake. To haka shi ma matafiyi, kamar inda aka yi ijma'i a kansa, duk da babu hadisi da za mu samu ƙarara ingantacce da manzalla ya fito, sai dai wasu 'yan bayanai wanda za mu zo mu yi su nan gaba, duk da malamai suna kallon kuma a'a sun inganta, da suke ta bayani akan mutumin da yake tafiya ba zai sallar mai Juma'a ba. Amma dai mun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya sallallahu alaihi wasallama ranar Juma'a, amma ƙasar azahar yayi, ba sallar Juma'a ya ba. Ina fata an fahimta. To kan nan kuma akwai mahabusi, mutumin da aka kulle shi ko a sel, ko mutumin da yake cikin prison wanda ba za a iya fito da shi ba. To kaga shi kuma ba za ka ɗauke masa wannan. Ina fata an fahimta. Ko kuma kana wani guri wanda fitowarka kuma fitina ce, wala Allah hanyar akwai illa da yan fashi da sauransa a ciki, babu laifi ka zauna kakka. Ko kuma akwai fitina, kamar inda Imam Malik ibn Anas ya ƙi zuwa sallar Juma'a saboda fitintunu da aka rinka samu a zamaninsa na neman mulki, kawai sai ya koma ya zamansa a gida. To bai ƙara fita Juma'a ba har ya bar duniya. To saboda tsoron wa'annan fitintunu. To wannan kenan. Akwai kuma babi na biyu da muka yi bayani a kwanakin shi ma a satin da ya wuce, shine wani babi ne akan shugaba ne ko kuma liman wanda ya sauka a wani bigire na gari. Ya sauka a bigire na gari, to kuma sai kasance shi kuma garin wato ya halatta a yi Juma'a a ciki. Kenan gari ne da yake ya waje ba a juma'a. Wannan magana ce ta Imam Maliku, amma kuma shi liman din matafiyi ne. To kuma sai liman din ya yi kuɗu ba, kuma sai yi wa mutane jam, sai ke cewa to wa'annan mutanen alƙaryar da kuma wani su za su zo su yi wannan sallar Juma'a tare da liman, kenan Juma'a ta yi. To amma wani gari ne wanda yake ta jibu fihil Juma'a, wanda yake shi a Malikiya wanda gari ne ake ganin ya waje ba a Juma'a a ciki, shine garin da yake da jama'a. Wasu suna kallon ma sai garin da yake da kasuwa, aƙalla yana da jama'a. Kasan duk garin da bai da kasuwa bai gama cika mai Gari ba, to sai ka samu akwai ɗan inda ake ɗan zauna a ɗan yi sayayya haka, ko kuma na biyu a ce ana tsaye da haddi a wannan garin. Na uku, ya kasance shi wannan garin yana da wata al'umma wadda ta kai yawan a kira su a matsayin alƙarya, amma ba za a zo a ce ana buƙatar nan ba mutane kaza ko su kaza, wasu kan ce 12, wasu kan ce 40, wallahu a'lam. To amma dai ala ayyi halin, wa'annan da shi ake kira gari wanda yake kuma akwai shugabanci a garin. Misali, ba wai kawai dai a watsa suke ba, ba sa ƙarƙashin wani shugaba, ya kasance suna ƙarƙashin shugaba. To irin wannan gari, to za a iya juma'a a garin ko da ko ba sa juma'a. To kuma sai ga shugaba ya zo ko liman da ya zo garin, shi kuma a matsayinsa na matafi, kada ku manta matafi baya zama wajibi shi kuma ya sallar juma'a. Ina fata an fahimta. Shi yasa min babil aula, idan baƙo ya zo sallar juma'a matsayinsa na matafi, ya kamata a barwa ɗan gida mai ya sallar juma'a. Amma dai ka bashi shi ma ɗin babu laifi, domin yana da zaɓi. Ina fata an fahimta. To wannan dai kenan. To shi ma Malik ke cewar wannan shugaba idan ya zo wannan garin ya sallar juma'a da su, to babu laifi su bi shi wannan sallar juma'a, kuma ai wannan juma'ar tare da su, sallar juma'ar mutanen garin ta yi. Ina fata an fahimta. Shi ma ta liman ɗin, duk da matafi ne, shi ma sallar juma'a sami ta yi. Wannan shine fatawa ta farko ta Maluku. To fatawa ta biyu da yake cewar idan liman kuma ya jam'i da mutane, shi matafiyi ne a wata ƙarya wanda kuma ita alƙaryar wato juma'a bata waje ba a wannan alƙaryar ba, to yake cewa to babu juma'a ga shi wannan liman ɗin, babu juma'a ga ma'abotan wannan alƙarya, babu juma'a ga wasu mutane daban da suka zo suka haɗu suka yi jam'i tare da su wanda ba sa cikinsu. An gane me nake nufi? Eh, amma dai a waɗannan ma'abota alƙarya ya ce su kuma za su cika sallarsu, domin da ya masa raka'a biyu, kuma yanzu za su cika me? Raka'a biyu. Da kuma waninsu da suka zo su ma za su cika sallah, domin su babu juma'a a kansu, domin alƙarya ba a yin juma'a. An gane kenan? Dole abin da ya kamata su yi sai dai su yi me? Azhar. A gane? To waɗanda yake su ba matafiya a cikinsu ba. To shi ne Maliki ya cewa babu juma'a akan matafiyi kawai. To akan wannan kuma akwai fatawoyi sosai. Misali kamar su Ibn Abdulhakam, su kuma abin da suke ta kallo na ra'ayinsu shine wannan ra'ayi da Maliku yake rawato, haka suka rawato daga gurinsa. Amma shi kuma kamar misali Ibn Nafi, daga cikin mutum ya duba cikin Mudawwanatul Kubra, daga shi Ibn Nafi abin da yake kallo aka sami irin wannan matsayin shine kowa zai maimaita sallarsa. Ya ce domin shi liman ɗin ya bayyana karatu ne da ganga, domin ya yi sallar juma'a amma ya bayyana karatu mai da gangan, da haka babu juma'ar, babu azhar a gare shi. Su ma mutanen garin an musu haka, ya ce kowa zai sake. To amma wasu malamai sai suka ce a'a, ba haka ba ne, shi ba da gangan yayi fa, yayi shi ne alal ta'awil, domin ba za a ce yayi da gangan ba. Ina fata an fahimta. Kenan bayyana karatun da ya ba da gangan ya bayyana karatu ba, shi ya bayyana karatu ne tunanin sallar juma'a ta mi ta dace a kan shi yayi, shi ya bayyana karatu. To da haka tun da shi yayi sallar juma'a kuma ba ta dace ba, suna kallon to su ta zama musu sallar mi a zahar a matsayinsu na matafiya. Su kuma mutanen wannan garin su kuma za su cika mi sallar su, domin sallar juma'a ba ta dace gare su ba. Ala ayyi halin, akwai abin da nake so mu fahimta akan wayannan fatawa ta Imam Maliku, shine ku fahimci juma'a ba abin da ake yin shi ba ne kawai kan mujarradin ra'ayi. Shine ba ra'ayi ba ne kawai mutum zai je ya zauna ya tsara ya ce shi kawai zai sallar juma'a. Wato sallar juma'a tana da alaka da shugabanci da kuma abin da ya kama da haka. Kenan ba wai kawai mutum ya zo kamar yadda yanzu ake yi, zaka zo ka tarar kawai mutum ya buɗe gidan mai. Yanzu kusan duk gidajen mai ma yanzu sallar juma'a ake ciki. Wato sallar juma'a ba sallah ba ce wacce kawai haka ake yi. Manzo Allah sallama ya zauna a garin Makka, bai taɓa sallar juma'a a garin Makka ba, kuma yana Makkan kuma ana aka yi juma'a a garin Madina, saboda an samu dama na yin sallar juma'a a garin Madina. Kuma yana ƙara nuna mana cewa a nan gurin cewa daga lokacin da ba a yi sallar juma'a ba, ita kuma a zahar me Ta tabbata. Shi yasa daga lokacin da baka yi sallar juma'a ba, to akwai azhar. Kamar misali lokacin da ake yin idi ne, idan ta haɗu da sallar mai juma'a, kaga ya tabbata a cikin hadisi na Abdullahi bin Zubair da sauran ke karanta cewar an samu haɗuwa ta idi guda biyu, to da haka za a yi ɗaya kuma a bar ɗaya. Ba ana nufin wai za a yi ɗaya a bar ɗaya gaba ɗaya ba, a'a, idan kai sallar juma'a to kaga za ka iya barin sallar idi kenan. Wannan babu komai, ka samu ribar dai a dai ranar ka yi idi. To idan kuma kai sallar idi, za ka bar sallar juma'a, amma za ka yi sallar azahar. Ina fata ita juma'a wata aba ce wacce ita wato tana ɗauke azahar ne kawai idan aka yi ta. To amma daga lokacin da ba a yi ta ba, to ba ta ɗauke azahar. Shi yasa za ku mamaki Ibn Hazan, duk da wato ɗan zafinsa, Ibn Hazan ya yarda duk wanda bai samu juma'a ba, abin da yake kansa zai sallar mai azahar. Ina jin karatutukan da muka yi da ku a baya zai nuna muku wa'annan na mutumin da ya samu raka'a ɗaya ko bai samu kowace raka'a ba, suna kallon to me zai yi. Kaga ai su suna kallon kamar misali amma Imam Maliku yana kallon wanda bai samu raka'a ko ɗaya ba, ya zo kuma ya riski sallar juma'a bai samu raka'a mai ko ɗaya ba. Kaga shi a wajen Imam Maliku me za ka yi? Za ka yi raka'a huɗu ne, ko da ko ka samu liman an ɗago daga ruku'u kuma ka bi liman ɗin, sai ce to kai kuma azahar ta me ta kama ka tunda baka samu raka'a ɗaya ba. Dalili shi ne ya tsaya akan man adraka raka'atan min salatu faqad adraka me as-salatu. Shi wurin sa baka riski wannan sallar ba, tunda baka riske su ba kuma kai azahar ta zama me wajibi akan ka. Sai dai yan Abu Hanifa da suke kallon ko me ka samu a ciki shikenan, ko da ko ka samu sujjada ƙarshe ne, ko ka samu tahiya, ko kana kabbara harama aka sallame, to ka dai samu wannan sallar, to kai kuma juma'a ta kama ka, za ka zo ka kawo sallar juma'a ne. Amma su a Malikiya suna kallon baka samu komai inda baka samu cikakken raka'a ba. Amma gaba ɗayansa kuma sun yi ittifaki, in baka samu juma'a ba, abin da za ka aikata shine me? Azahar. Ta ma su Malikiya ba ma wai juma'ar ba, a'a, ka samu sallar juma'ar amma baka samu raka'a ko ɗaya a juma'ar ba, suna kallon azahar ta me ta kama ka. To wannan shine ra'ayi na Imam Shafi'i, ina fata an fahimta. Shi ma kuma shine ra'ayi ne na Imam Maliku da kuma wasu ra'ayoyi ma na shi Ahmad ibn Hanbal. To amma ala ayyi halin akwai maganganu sosai wanda zai taimaka mutum idan mutum mai karatu ne ya fahimci cewar ita sallar juma'a ba sallah ce kawai da ake yin ta kawai yadda aka dama ba. Musamman mutum kawai tashi lokaci ɗaya ce a shine limamin juma'a, kawai sai mu buɗe mu ci wannan masallacin kawai mai da shi juma'a. A'a, ba haka ba ne. Ita sallar juma'a kamata ya a haɗu sosai, kuma a ware inda za a yi ta, kuma ya zama shugaba yana da masaniya akan yinta, kuma shugaba ne ya ba da approval na ai wannan sallar. Wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta masallacin da za su yi a gida, a yi sallah a gidansu ko unguwarsu, sai sun nemi approval na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu kuma ya za a ya zo mu waye gari yanzu ba ma neman approval ɗin kowa har juma'ar? Kuma duk da ba za mu zo mu ci kuma ba da shugabanci ba, muna da shi ai. Sai dai in mun tsallake shugabancin ko mu muna tunanin ba mu yarda da shi ba. To kuma shi shugabanci, rashin yadda da baka yi da shugabanci ba baya ɗauke wannan shugabanci. Dan baka yarda da shi ba, shugabancin daina nan. Wannan rashin yarda da kai da shi, wannan matsalar ka ce, ba kuma yana taɓa shugabancin ba ne. A'a, kai ne baka yarda da shi ba. Mun samu sahabban manzala da dama sun zo sun samu manzan Allah ɗaya biyu, wanda suka ce je gidansu ya masa sallah don ya nuna masa inda za su ɗauka a matsayin mai gurin sallah. Kuma haka manzan Allah yake nuna musu, sai ya je ya sallah da su, sai su ɗauki gurin wurin sallah. To kenan haka kawai ba sa zuwa kawai su buɗe masallaci. To shi sa da aka buɗe masallaci a Quba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam me ya faru? Sai aka zo da magana, aka yi magana akan kuskuren da aka yi a gurin. Ina kallon Masjidil Dirar ne ko yawwa wanda aka zo aka yi a gurin. To kaga shi kuma sai aka nuna an yi kuskure a gurin. To kuma Qur'ani ya zo sai aka zo da kuskure, ƙarshe masallacin ma ƙona shi aka, ko aka ci aka rushe shi aka abin nan, wato ba a ma bar ginin ba. Ai za ka iya cewa to a bar ginin mana ya amfane mu, amma Allah tabaraka wa ta'ala ce fanhara bihi fi nari jahannam, gaba ɗaya rushe shi aka, saboda symbol ne shi kanshi masallacin, wata irin an gane mai wani shi'ari. It's not about wai kawai masallaci a zo a gina a yi sallah, ba haka ba ne. Masallaci ba abu ba ne da za a bar mutane kowa ya zo ya gina abin da ya ga dama ya shiga kuma ya kira shi masallaci ya so. A'a, masallaci wani abu ne wacce take da matuƙar muhimmanci. To amma kuma sai aka wayi gari yanzu kuma kowa abin da ya ga dama yake. Yana kallon wannan wani abu ne da ya kamata mutane su Kalla a taƙaice. To wayannan shine kusan abin da muka yi a satin da ya wuce. Kamar da na faɗa, kamar mun ɗan yi refreshing ɗin memory ɗinmu ne a kai. A ƙarshe dai Maluku yake cewa wala juma'a ala musafir. Wannan ijma'i ne, malamai sun yi ijma'i, matafi juma'a bata zama wajibi a kansa ba. An gane me nake nufi? Allah Ubangiji ya samu gane. Na in akwai tambayoyi sai a yi, idan babu kuma sai ne. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan babu ma ja a fi sa'a allati fi yawmil juma'a. Na san wannan ya kamata mutane su halarci karatun nan don yana da matuƙar mai amfani, saboda wani abu ne wanda muke missing ɗinsa sosai. Har yanzu mun kasa fahimtar wannan sa'a da take ranar Juma'a, wanda duk abin da ka roƙa a wannan sa'a sai Allah ya ansa maka ita. To kaga muna ta neman lailatul qadari da sauransu, to kuma akwai wata sa'a irin wannan. An gane me nake nufi? Wanda kuma kake samun ta duk safiya, duk sati zaka same ta so ɗaya, duk da ba ta da yawa, amma dai ya kamata mu fahimci karatun. In ya so mutum in yana da wata buƙata wajen Ubangiji sai ya amfani da wayannan damar. Allah ya sa mu gane. Na'am.
Da ka ce shugaba, ya za ka yi define wannan shugaban? Kamar mai anguwa kenan ko kuma liman ko kuma?
Wato abin da ake nufi da shugaba dai gaskiya shine shugaba na mulki. In aka ce da kai shugaba na mulki, to shine wanda da ni da kai mun gamsu wannan mulkan mu yake. To wannan shi kira shugaban mulki. To kaga a nan gurin kuma kaga ai mai unguwa, ni da kai mun gamsu na daga cikin shugabannin mulki da aka ɗora mana aka. To haka ma dagaci, haka ma sarki, haka gwamna, haka local government mai chairman. Wannan duk mun gamsa ai wa'annan shugabanni na mulki. To an ban mulki ba kawai ba ana nufin wai aran ma haka ko malami, a'a, ba shi ba ne wai ake nufi, a'a, wannan karantarwa yake. An gane? Kai kanka ka san wannan baya cikin shugabanni na me, na mulki. Shi yasa in wani abubuwa suka faru wanda ake buƙatar a yi amfani da ƙarfi da sauransu, ai an san inda ake zuwa. To inda nan ne kuke zuwa, nan ne su ne shugabanninku. An gane kenan? Duk inda ka samu mai unguwa, mai unguwa shugaba ne, whether you like it or not. An gane me nake? Shi ma kansa aka samu wata matsala, ai hukuma za ta kirawo shi ta ce an samu matsala a unguwarka, me ya faru? Kai ka ba da damar ayi kaza ko ba kai ka da dama ba? An gane me nake nufi? Kuma za a kira dagaci, za a tabbashi, amma ba mai kiran malam. An gane me nake nufi? Ba mai kiran malam, sai dai a ce a malam ka tunzura mutane ko ka sauransu, amma ba mai kiran malam ya ce to dan me yasa aka yi sata a unguwarka ko kuma aka yi kaza. Ala ayyi halin dai muna bayani akan shugaba, shine shugaba na mulki. Ko a da can ai akwai shugabanni, kuma akwai waɗanda yake malamai ne, an gaji su malamai ne, to amma ba su suke ba da waɗannan damammaki na wasu abubuwan ba. Su kansu suna koma gurin waɗannan shugabanni ne sai su samu wannan damammakin. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na hukuncin wanda ya samu ya yi sallar idi kuma ya sallaci juma'a?
Ya kyauta, dama yana da zaɓi ne, zai iya sallar idi ya bar juma'a sai ya azahar, ba sai ya ji masallaci juma'a ba. An gane me nake nufi? To kuma abin da ake nufi, shin wannan ranar za a iya yin azahar a masallatai? Shine na san da yawa mutane za su yi tunani, to za a iya yin azahar a masallatai? Eh, sosai. An gane me nake nufi? Za a iya sallolin azahar a masallatai ranar juma'a. An gane me nake nufi? Domin kuma za a tsaye da sallar juma'a. Eh, da aka malami liman mai juma'a zai tsaye da sallar juma'a. Wanda ya ga zai iya je juma'a ya je juma'a, wanda ya ga ba zai juma'a ba sai ya zauna a unguwarsu ya sallar mai azahar. To mutumin da bai samu sallar idi ba, to yanzu ka san yana da kuma mai dama ne, to lalle sai ya halarci sallar mai juma'a. Ba ana nufin wai shi wato Imam shugaba na gaba ɗaya ba, cewar shi zai yi mutane sallar idi kuma zai je tsaye da mutane sallar mai juma'a, duk zai yi. Ina fata an fahimta, duk waɗannan abubuwan zai yi su. To kuma su kuma ta al'umma kuma tana damar zaɓi kan na a masallacin da ake kamsu salawat ana da dama sai su je su yi kamsu salawat ɗinsu, su je su yi me ake kira sallolin azahar ɗinsu. Za su iya kira sallar azahar sosai a je a sallar azahar.
Wannan ba dole ba ne sai an je juma'a, saboda da in kun duba juma'a mu ne yanzu, saboda duk mun takura juma'ar ta zama ko ina sallah juma'a ne. Ai da juma'a tafiya ce sosai, shiri za ka yi, ka tashi ka bar unguwarka, ka taka, a yi shiri, a ta tafiya. To ita kanta tafiya za ka tara aiki ne kafin ka je sallar mai juma'a inda zai tattara ku gaba ke ɗaya. To amma yanzu matsalar shine sahun ma ƙofa gidanka yake ko ina. An gane me nake nufi? Allah ya sa mu gane.
Malam, da gani yana faruwa a Kano wajen sallar Juma'a. Mutum yana ƙofar gidansa sai ya zara FM ta rediyo yana bin sallar Juma'a.
A to ai yayi kuskure. Ai abin da yake shine ita sallah ma gaba ɗaya ba abinta a haka. Kowace irin sallah ce, ba ka biyo sallah kawai dan kana jin murya. Labudda sai ka yi zo masallacin, kuma sai ka tsaya haisu in ta hadbihi saf, sai ka zo inda sahu ya kare da kai. Har mace ba ta da hurumin ta biyo sallah daga gidanta, ko ta zo masallaci ko ta ita kadai. Ita tana da wannan damar, domin ita zuwa sallar jam'in ba wajibi ba ne kanta. An gane me nake nufi? Kenan dan mace tana jiwo muryar me sallah daga masallaci, baya halatta ta ce za ta bi wannan muryar ta bi sallah a masallacin, bai halatta ba. An gane? Wannan bai halatta ba. Da haka dole sai dai ta taso daga me, daga can ta zo masallaci ta haɗa sahu da masu haɗawa. Idan kuma ta ga ba za ta iya haɗa sahu da masu masallacin ba, to shi kenan sai ta sallata a gida. Amma ita mace tana da zaɓi, za ta iya sallah kafin a kira sallah, ko gane? Za ta iya sallata kafin ku yi sallah.
Ko da ta Juma'a ce.
Ko da ta juma'a, ai tana ba juma'a za ta ba, ai ita ba ta da dole ba ta juma'a ba, bi ma'ana babu juma'a a kanta a nan kan wajabci. Za ta iya azahar ɗanta. Mace za ta iya azahar kafin a kira sallar azahar me a masallaci idan lokacin azahar ɗin me yayi, ku gane? Domin ita babu ruwanta da kiran sallar. Kiran sallah wanda ake gayyata waye? Namiji ne. In aka ce hayya alal salatu, wa ake gayyata? Namiji ake, ita ba a gayyace ta ba. Da haka idan lokaci ya shiga kafin a kira sallah, ita tana damar ta yi me? Ta yi sallar. Haka kuma sallah asuba, idan har ta tabbatar alfijir ya me ya keto, tana damar ta yi sallah asuba kafin ku yi a masallaci. Ita ba ta da alaka da ku. Ana fahimtar magana ta?
Matuƙar lokaci ya shiga.
Matuƙar lokaci ya shiga, kuma tana damar ta ƙi a lokacin.
Sai ko kun yi.
Sai kun yi, kuma ta bari ma lokaci ya ɗauki nisa. Misali kamar azahar, kun yi azahar ɗinku ƙarfe 1, ta ce sai ƙarfe 2:30 ko 3 za ta yi, tana dama. Akwai tausu'i na wakaci gare ta ita. Amma dai kada a manta, wato an tambayi manzala kamar hadisi Abdullahi bin Mas'ud, daga cikin abin da yake mafi alherin aiki shine a sallah a farkon me lokacinta. Amma tana tausi'i na alwakati, za ta iya yi ta in maybe tana ɗan dafa dafan abincinta, ta ce kai bari ta tsaya ta dafa abincinta. Ita kiran sallah ku bai zama wajibi a kanta ce ta. Ina fata an fahimta. Eh.
Malam, kalmar da na ga Imam Malik ya kawo, al'amal wal fi'l, duk
Eh, kusan ma'anar ɗaya ne, eh.
Malam, ƙarin bayani dai, kamar tambayar da yi yadda kai magana, za ka ga masallatai da yawa a gidaje, misali garin nan wanda za ka ga gidan na da girma, sai ga an ɗan yi masallaci a gida wanda 'yan unguwa akan zo a yi sallah. To sai ka ga babu waje da mata za su samu su yi sallah a cikin masallacin saboda ya cika. To wasu sai ka ga sun ɗan je ta gefen gidan ko balkani ko wani abu makamancin haka, sai su yi sahu a nan wajen.
Sun taso sun taho gurin ne saboda sallah.
Na'am.
Sai ya zama gurin wasu maza ko matan?
Mata.
Eh, abin da nake faɗa shine an gamsu wannan shine gurin da mata suke yin sahu.
Urfin su kenan nan.
Urfin su shikenan, babu matsala. Ai wal urfu ma'mulun bihi idza warada hukmu min ash-shar'i sharifi lam yuhad. A gane? Ai duk abin da urfi ya tabbatar da shi kamar abin da shari'a ta tabbatar ne. Ka gane me nake nufi? Da haka idan an yarda dama nan ne gurin sallan matan, shikenan, dama nan ne gurin sallar. Amma dai abin da yake ga shari'a gaskiya, ba a so a samu katsewar sahu Tsakanin mata da maza ba a so kuma a sa mata da maza shamaki. Wannan ba sunna ba ce ta manzan Allah, biɗa ce kawai muka kirkiro ta. An gane? Domin ita sallah da ake yi ba kawai ana yin sallah saboda su su jiyo muryar ba, a'a, domin su ma za su abinda manzala ke cewa itan mu bi wal ya atamma bikum man ba'dakum, za ku yi koyi da ni, waɗanda suke baya su yi koyi da ku. Wato zamanin manzala akwai waɗannan matsalolin da ake ta faɗa na sahu tsakanin mace da namiji. Shi za ka ce mafi sharrin sahun mata na gaba shi ne sahun farko, mafi sharrin sahun maza kuma fa na baya. Kun san me yasa? Su suke jikin juna. Amma duk da haka manzala bai ce a sami Shamaki ba.
Shamaki.
Kai tawaye gari har yanda ma ake yin sujjada akwai bambanci. Sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Imam Bukhari ya ruwaito, abin da yake faɗa mana cewa idan maza sun yi sujjada da mata, kada mata su ɗago hatta yarfa ar-rijal, sai maza sun ɗago. Kenan wajen sujjada waɗanda suke sahun baya mata za su jira sai sun zauna kafin su me su tafi, shi sun ɗago kan na mata su ɗago. Kan nan wajen yin sujjada kuma su za su jira sai matan sun me sai su ya ce li Allah tariyanna auratin rijali min ajli dhiqil azar, saboda kada ku riƙa ganin al'auran mazajen saboda izarin su yayi kunci. Duk da haka ba a sa layi ba. An gane me nake nufi? Duk da haka babu wanda ya sa layi tsakanin mata haka, domin ana buƙatar su. Shi sa idan aka samu matsala a sallah, mata ya kamata su gane an samu matsala, maza ya kamata su gane. To shi sa sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mata suka ga matsala sai su yi tafi, su kuma maza sai su yi tasbihi. To mace ya kamata ta gano an samu matsala. To amma kuma yanzu ka sa shamaki, bata ma san me yake faruwa ba. An gane? To wannan ba a sa shamaki. Wannan shine abin da yake gaskiya sunna. Su zo su yi sauransu. Kan nan kuma in suka nemi izini za su zo masallaci, ba a hana su. Manzala ke cewa duk wanda matarsa ta nemi izinin za ta masallaci, cikar ku hana ta. A wata ruwa ke cewa la tamnu ima Allahi masajidallah, kada ku hana wa'annan bayan Allah masallatan Ubangiji, kada ku hana su. Amma in ta zaɓi kar ta je, ta yi kyauta. Amma in ta ce da kai ta je ko kar ta je, dole ka ce ta je, yana zaɓi. An gane me nake nufi? Amma dai su zo masallaci su yi sallah. To amma mu yanzu ka tsaya ka duba, mun tura sun yi can baya baya, kuma an samu shamaki. Za ka zo tare wani ma na ganin kamar wani addini ake, sai a samu wani farin kyalle sai a zo a rataya wai saboda kada matan su gari nan gurin ba za a haɗu ba, amma a kasuwa ana haɗe.
Tsoron fitina.
Eh?
Tsoron fitina.
Wace fitina ba wacce ba a yi samu a kasuwa ba? Ai ba tsoron fitina ba ne. Ya kamata mu fahimta duk abin da bai zama addini a zamanin manzon Allah ba, baya zama addini a yanzu. Kuma duk yadda kake tunanin mu nan muna da sha'awa ne ma. To ai mu yanzu ka tsaya ka duba yanzu sha'awar ma ba mu da ita. Amma na bayanin masu sha'awa su ne masu lafiya a da su suke da sha'awa. Ta ma yanzu na ga lafiya da aka samu sha'awa. Shegantaka ne kawai mafiya akasarin abubuwan mu, amma dai sha'awa ai lafiyayye ne yake da sha'awa ai. To can kuma ana da lafiya, ba diabetes, ba hawan jini, ba me, ba waye, ba waye. To da haka su zaka tara mutum na da sha'awar mace. Ina fata an fahimta. To amma nan gurin kai kuma gashi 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 da duk abin da ka lissafa kawai duk shi ne ba mu da sha'awa ai. Shi ta ba ma ƙarfin. Mu mun sani, su matan sun sani. Ka ake rayu. Ina fata an fahimta. To amma kuma duk da haka a zamanin manzo Allah ba a raba ba. To bai na raba yanzu. Fitina me kake tsoro?
Na da sun fi tsoron Allah ne.
Eh?
Sun fi tsoron Allah ne na da.
Su waye?
Na da su sahabban.
Eh, babu wanda bai faɗi haka ba. Babu wanda bai faɗi haka ba. Har ma ana cewa Aisha, har ana cewa, dan ni ban karanta ba gaskiya, cewa Aisha radiyallahu anha tana cewa da manzon Allah ya san abin da mata za su kirkiro su fara aikata bayan shi, da ya hana su zuwa masallaci kamar da aka hana matan Banu Isra'ila. A gani? Amma dai bai hana ba. An gane ko ya hana? Ai bai hana su ba, tunda bai hana su ba shikenan. Ku ba su zo masallaci.
An gane maganar wa'yancan suna da tsoron Allah, ba su da tsoron Allah. Wato idan aka zo magana tsakanin mace da namiji, wato babu wanda ba zai iya burma ba. A da can haka abin yake, a yanzu ma haka abin yake. Dan mace ce da namiji, tunda an baka labari akan abin da ya faru ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah ce wala qad hammad bi wa hamma biha me laula an ra'a burhana rabbihi. Wannan sha'awar da abin nan din akwai ta, ba ta barin maza. Allah ce zuyina lillahi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir muqantara min adh-dhahabi wal fiddati zuwa can ƙarshe. An gane? Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu me waja'ala bainakum me mawaddatan wa rahama. Allah ne ya sanya wannan abin, halitta ce tana tare da mu. Mu ce da ku just like ɗabi'a a cikin mu take, instinct ɗin mu ne, akwai wannan sha'awar da wannan kwaɗayin akwai ta. An gane? Kuma can tabbas akwai tsoron Allah da yanzu babu shi. Wannan babu wanda yake da ja, domin lokacin al'umma ce mafi alheri. Mu kuma yanzu al'ummar mu Allah ya so, idan in ka kirgo abubuwan da aka ƙirga kan gaskiya mun yi nisa. An ce khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ko khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sai aka faɗa, an gama lissafa su daga karnin manzon Allah sai na biyu sai na uku, sai kuma aka yi shuru. To kaga ba sai an faɗa maka cewar abin na ragewa ba. Mu kuma yanzu ƙarni ne na 1000, ƙarni ne kusan 14 muke. Ka gane? Kaga ai ba sai ka an fi an faɗa maka cewar an samu me matsaloli ba tsakani da Allah, yawa na sauransu. Amma dai wannan ɗin duk da haka, abin da ya warware addini a zamanin manzan Allah, in aka sa shi yanzu zai ƙara warware addini. Da aka hana su zuwa masallacin, akwai wani abin da muka samu na kuma da kun basu suna zuwa masallaci, da duk waɗannan karatuttukan za su rinka ji, da za su rinka jin karatuttukan nan. Yanzu babu wani abu, ba su da wani, ba su zuwa karatun. Amma da duk karatuttukan da ake a masallacin manzo Allah, matan suna mi? Suna ji. An gane? To amma yanzu babu wata nasiha da take ji. Yanzu ka fita ka barta daga ita sai TV, da ita ka barta a gida, kai kuma ka zo masallaci, ka ji karatu, ka koma, ka faɗa mata Allah ya ce, ta ce ta ga wani fim, shi kuma abin da aka faɗa ka yi kuskure. To ka ga ta sai addu'a kallon dai duk da haka a ba su dama na, amma daga kai sai mai addu'a.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum.
Bayani ya gabata akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi sallar Juma'a a garin Makka ba saboda ya yi biyayya ga shugabanci. To yanzu
Ba a'a, ba haka na faɗa ba, ba cewa saboda ya biya ga shugabanci ba, ban faɗo wannan maganan ba. Kawai dai ba a yi sallar Juma'a a garin me Makka ba. Dalili ai ba a samu tabbatuwa ba.
Malam, yanzu za ka samu wasu kamar wasu al'umma haka, wani sai ya ce shi ba a isa a hana shi ya yi abu tun da dokan Allah ne, kaza kaza kaza.
Tun da me?
Ba a isa a hana shi ya yi wani abu misali haka ba kamar na
A shi ma faɗi yake, duk wanda kaji ya ce da kai ba ai shi ma ya san waƙa yake yi.
aiwatar da abubuwan malam.
Akaramuka Allahu, waƙa yake yi. Amma dai mutum ya ce da kai shi ba a isa a hana shi kaza ba, wallahi waƙa yake. Waƙe da in ya gama yi shi kenan ya ƙarasa kayansa. Amma in za a hana shi, ya san me za a yi hana shi. Waye shi kuma ya ce ba za a yi hana shi ba?
Na san inda
Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo yayi umara, ya zo garin Makka aka hana shi.
da sahabbai, na ce da sahabbai.
Eh? Da sahabbansa gaba ɗaya ka hana, suka ce, aka ce ba za su yi ba, kuma abin ta zauna. To kuma sai shi sai ya zo ce shi ba a isa hana shi ba. A'a, shi ma dai ya faɗa ne da ya gama waƙensa shi kenan. An gane? Ya gama dai. Allah mana jagoranci. Eh, yayi ko? Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.